يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan safiya ta Asabar, 21 ga watan 7, watan Rajab, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga gari Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 10 ga watan 1, miladiya ta aihuwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka na Alwajiz fi Fiqhi Sunna wa Kitabil Aziz na babban malami a Dr. Abdul Azim Al-Badawi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda a satin da ya gabata mun ƙara shi babin da malami mana game da yanda ake sallah a filin yaƙi, da yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci sahabbansa a zamaninsa a lokacin da suke filin yaƙi kafin a fara yaƙi. Wanda insha Allah ya za mu tashi Kitabul Jana'iz, littafin da ke da alaƙa da janaza, bi ma'ana idan mutum ya mutu yaya za a yi da shi a karantarwar addinin Musulunci, wani shirye-shirye da a yi masa tun lokacin da aka ga alamar mutuwa ya zo mishi har lokacin da ya rasu, har lokacin da za a yi masa wanka, har lokacin da za a ɗauke shi zuwa makabarta. Mala ya ce wa ma hadarahul mautu minal muslimina, wanda aka ga alamar mutuwa ya zo masa daga cikin musulmai, nuduba li ahlihi, an so ga iyalansa, an yulaqanuhu shahada, su laƙana masa kalmar shahada. In kaga alamar ɗan uwanka kana jinyan shi ko kuna zaune tare sai kaga alamar mutuwa ya zo mishi, to abu na farko da ake so ka yi mishi shine ka laƙana masa kalmar shahada. In bai da lafiya ne yana kwance kaga alamar mutuwa ya zo mishi, ba a buƙatan cewa lalle sai ka fuskantar da shi alƙibla. A abin da ake buƙata a lokacin, laƙana masa kalmar shahada shine abin da ake buƙata. Malai ce an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala an karbo hadisi da gurin Abu Sa'idin al-Khudri, Allah shi ƙara masa yadda. Ƙala ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaminci Allah tabbata gare shi ya ce laqanu mautakum la ilaha illallah, ku laƙana mu wa'inda kuka ga alaman mutuwa ya zo musu kalmar la ilaha illallah. Wa inna ma amara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bitalqin, iyaka manzo Allah yayi umarni da alaƙana kalmar shahada ɗin nan, raja an yakuna ahira kalamil mayyit la ilaha illallah, don manzo Allah na fatan na ƙaunan a ce ƙarshen maganan mutum ya kasance la ilaha illallah. Fa an Mu'az bin Jabal, an karɓo hadisi daga gurin Mu'az dan Jabal, Allah shi ƙara masa yadda. Ƙale ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya mici Allah ya tabbata a gare shi ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa ya kasance la ilaha illallah dakhala aljanna, manzo Allah ce zai shiga aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa ya kasance masa a duniya la ilaha illallah, to manzo Allah ya ce zai shiga aljanna. Sai yasa ake so idan kaga alamar mutuwa ya zo ma dan uwanka, jinyansa kake yi ko yayi hatsari ne, kaga dai alama na rasuwa ya zo mushi, to yanzu abin da ake buƙata shine ka laƙana masa kalma ta shahada, ita ce la ilaha illallah. Ana buƙatar ka rinka laƙana masa.
Malace faiza qada wa aslama ruha fa alaihi inda iddatu ashiya. Sannan idan ya rasu aka zara ran shi, to akwai wasu abubuwa da ake so ƴan uwansa su aikata masa, wayanda suke jinyansa ko kuma ƴan uwansa wanda suka zo suka ga alaman cewa ya rasu, ana buƙatan su masa wasu abubuwa. Ya ake gane alamomin mutum ya rasu? Shine akwai alamomi guda shida. Wasu malamai sun ƙara, duk da wasu nassi ya tabbatar, wasu kun bi tajriba ga yanda ake gwadawa. In ka zo kan mutum, in kana son ka iya gane cewa ya rasu ko bai rasu ba, to yanzu abin da yake kanka a farko shine komai da komai nashi kar ka kwantar da shi a rigingine. A'a, idanunsa ya kalli sama, jikinsa shi ma yana kallon sama, kamar ya dace kenan, ba a rigingine ba, ba a kife ba, amma dai jikinsa yana kallon sama, fuskarsa na kallon sama. To yanzu abin da aka fara dubawa a farko na shi yana ga cikin husnul khatima, shine mutum ya kyakkyawan cikawa, shine a ga wajen da yake sujada akwai gumi. In ka ga alaman gumi a goshinsa, to ana kyautata masa sun ya kyakkyawan cikawa. Sannan abu na biyu shine idanunsa yana kallon sama, ganinsa ya kafe, idanunsa na kallon sama, na biyu kenan. Na uku, sai ka ɗauki yatsunkan nan manuniya da ta tsakiya, sai ka kara su a hancinsa, a ramukan hancinsa, ba za ka sa a ciki ba, da ka ɗan kara su haka. In ka ji alamar numfashi yana fita, to bai rasu ba. In ka ji alamar numfashi baya fita, wani iska baya fita, to yana daga cikin alamun da ake gane mutum ya rasu. Wannan yana daga cikin alama na uku da ake gane mutum ya rasu. Na huɗu shine sai ka ga bakinsa a buɗe, to yana idanuwansa sun maƙala. Sai manzo Allah ya ce, innar ruha iza qubida, lallai rai idan an karɓe ta, tabi albasar, tana bin gani. Fadajjan nasu min ahalihi, shikenan kawai sai iyalansa sai su daga murya wajen kuka. Faqala, sai manzo Allah ce, la tadu ala anfusikum illa bi khair, kar ku faɗi wani magana makan ku ba sai alkhairi. Bi ma'ana, kar ku faɗi wani magana magawan nan sai alkhairi. Kar ka ce ai babban katanga ya faɗi, ai an shiga kaza, an fita kaza, yanzu yaya za a yi, yaya za a'a a'a, ba bukatan kai wannan. Manzo Allah ce kar ku faɗi komai ma ɗan uwanku sai alkhairi, ko kar ku faɗi komai ma kanku sai alkhairi. Fa innal mala'ikata yu'ammanuna ala ma taqulun, mala'iku suna cewa amin a abin da kuke faɗi. Kuna ce Allah ya ji kanshi, Allah shi mashira mana, ce amin. Kuna ce Allah kyautata makwancinsa, Allah ya sanya shi aljanna, ce amin. Amma kuna cewa katanga ya faɗi, an yi asaran da ba za a sake koma ba, shikenan sai ku yi asaran da ba za ku sake bayarwa ba. Ba a buƙatar mu faɗi komai sai alkhairi. A matsayinka na musulmi, kana da tsari, kana da littafi abun bi, kana da manzon da aka yi koyi da shi, to abin da manzon Allah ya karantar sallallahu alaihi wasallam shi ake buƙata kowa ya bi. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce, Allahumma gfir li Abi Salama, ya Allah ka gafarta mu Abu Salama, warfa darajatuhu fil mahdiyin, ya Allah ka daga darajarsa cikin bayinka shiryayyu, wa halfi aqibihi fil gabirin, ya Allah ka maye masa gurbin da abin da ya bara zama bayin Allah na gari. Wa gafil lana, ya Allah ka gafarta mana, walahu tare da shi, ya rabbal alamin, ya mahaliccin talikai, wa sahalahu fi qabrihi, ya Allah ka yalwata masa kabarinsa, wa nawwir lahu fihi, ya Allah ka haskaka masa kabarinsa. Kun ga manzon Allah da ya zo kan Abu Salma, da ya gane Abu Salma ya rasu, ga Idanun Abu Salma ya fito, idanun bayi motsi, ya tsaya, alaman cewa yaro. Sai manzo Allah ya rufe masa idanu. Manzo Allah yana rufe masa idanun, sai manzo Allah ya fara masa addu'a. Haka ake buƙata. In ba za ka iya da Larabci bai, da kowane yarenka, Allah yana jin kowane yare. Ce Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi, Allah ya ɗauka darajar cikin bayin Allah na gari, Allah ya yalwata masa kabarinsa, Allah ya haska masa kabarinsa, Allah ya sanya shi a aljanna. Da duk addu'o'in masu kyau. Ana buƙatar in ka iya gane mutum ya rasu, to ana buƙatar ka yi masa haka. Sai na uku shine an yugattuhu bi saubin yasturu jami'a badanihi. Bayan ka gane ya rasu, to yanzu bayan ka yi wa'innan abubuwa din, na uku shine sai ka rufe masa jikinsa da wani tufafin da zai rufe tun daga kansa gaba ɗaya jikin shi, ba za ka bar shi a buɗe ba. Ana buƙata a matsayinka na musulmi, gawan musulmi ba gawan banza ba ne, gawa ne mai mutunci, gawa ne mai kima, saboda gawa ne wanda ta rayu akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To ba a buƙatan ka walakanta da komin kashinsa. Sai za manzon Allah ce duk wanda ya karya ƙashin mamuci, Allah subhanahu wata'ala zai karya nashi. Bi ma'ana duk wanda ya walakanta gawa, Allah zai walakanta shi. Ba a buƙatan walakanci ko kaɗan ka yi magawan musulmi a matsayinka na wanda za ka yi masa wanka, a matsayinka na wanda ka iya gane cewa ya rasu. A har ɗaukan gawan ma ba irin ɗaukan gawa na walakanci ake wa mutumin musulmi wanda ya rasu ba, ba riƙe ƙafafu ake da hannaye ba. A'a, akwai yanda manzon Allah ya karantar da ake ɗaukan gawa, wanda a karatu da mu zo mu je yanda ake ɗaukan gawa a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaci an Aisha radiyallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina tuwfiya suje bi burdin hibra. An karɓo hadisi da gurin Aisha matan manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tace lokacin da manzon Allah ya rasu, an rufe shi gaba ɗaya da wata bargo mai girma wanda aka ƙera ta a Yaman, aka rufe manzon Allah gaba ɗaya da ita. Sai abu na huɗu, an yi ajilu fi tajhizihi wa ikrajihi, a yi ƙoƙarin a yi sauri wajen shirya shi. Ba buƙatan gawa ya rasu yanzu a ce ba za a shirya shi ba har sai bayan sallar azahar ko bayan sallar la'asar. A'a, a yi ƙoƙarin shirya shi. In nagari ne, to yanzu a kashi mazauninsa ya fara jin daɗin aljanna ɗin. In kuma ba nagari ba ne, to yanzu ku rabu da tsiya a gidanku, ku rabu da tsiya a tsakaninku. Ba a buƙatan a me a jinkirta gawa. Ana buƙatan a yi da sauri, ba kuma saurin da zai hana ba da a yi masa abin da aka dace, abin da ya dace ba. Sai dai in yayi wasiyan cewa wane ne, wane da wane da wane nake so su yi min wanka, wane ne nake so ya yi min sallah, wane nake so ya kaza, to yanzu da ayi dan jinkirin da ba zai bata lokaci ba, wanda ya wasiyan ya zo ya masa wanka, ya masa wanka. Shi gawa na farko, in mutum ya rasu, ana tambayan waɗanda suke kusa da shi, yayi wasiya? In yayi, to me ya ce? Eh, ya ce in ya rasu wane da wane ne ya su masa wanka, to a kira su. Ya sake ce me? Ya ce wane ne mun sallah, to wane ya masa sallah. Ya sake ce me? Wane ne ke so ya mun kaza in na rasu, to wane ya yi mushi. Sannan idan bai yi ba, to yanzu ‘ya'yansa suwa kuke so su yi masa wanka ko da ku yi masa, domin hakkinsu ne. In uba ya mutu, hakkin ‘ya'ya ne su yi wanka wa mahaifinsu, sai dai ba za su iya ba, sai su nemi wasu. Ina ba ta mata haka. Idan mata ta mutu, hakkin waye zai ayyana wanda za su yi mata wanka, iyayenta ko mijinta? Na mijinta, mijinta ne, ko iyayenta suna raye, a wannan hakkin mijinta ne. In shi ne zai yi mata wanka, to yanzu sai ya nemi ƙannanta.
Ko yayunta a shaƙiƙai wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya su yi mata, domin ya halasta miji ya yi wanka wa matansa, ya halasta mace ta yi wanka wa mijinta. In mace ne za ta yi wanka wa mijinta ya rasu, to ta nemi ƴan uwan miji ɗin shaƙiƙai mata ko li'abbai ko li'ammai. Ina fatan mun fahimta. Ba a gaggawa cewa idan mutum ya rasu, ai wani ne masa, bismillah. A'a, a nutsuwa ake samu, a nutsu. Waye ce yayi masa? In bai yi ba, to ƴaƴansa ya suka ce? In bai da ƴaƴa, iyayensa ya suka ce? Idan bai da iyaye, bai da ƴaƴa, to matansa tana ganin su waye dace ko ita dace. Haka ake buƙata. Shi sha'anin gawa ba a yin gaggawa, ba a yin gaggawa. In gawa ce, ga wanda zai yi masa a lokacin da yake raye, an ba da maka don neman rigima sai ka ce ma wani ya wuce, to ranar tashi alkiyama za ku yi shari'a da wannan gawa. Ya kamata mu fahimci wannan. Ba a buƙatar gaggawa a abin da yake da alaƙa da gawa. Na'am. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an, an karɓo hadisi da gurin Abdurrahman bin Sakarin Abu Hurairah, Allah shi ƙara masa yadda. Annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah ce: asri'u bil janaza, ku yi gaggawan kai gawa, kar ku tsaya ku yi jinkiri na ɓata lokaci. Manzo Allah ce: fa in taku salihatan, in ta kasance gawa ce ta gari, fa khairun tuqaddimunaha alai, alkhairi ne ku je ku kai ta, saboda ta fara jin daɗin ta na aljanna. Kar ku yi mata jinkiri. Sai manzo Allah ce: fa in taku gaira zalik, in ko ba ta gari ba ne, fa sharrun tad'una an riqabikum, sharri ne da ku sauke shi daga kafadan ku. Don haka ba a buƙatar a yi jinkiri da gawa. Ka gaggawa mutum ya mutu, wani ya kai sati, wani ya kai kwana 3, wani ya kai kwana 2, wani ya kwana. A'a, wannan ba karantarwar addinin musulunci ba ne, sai dai inda wani maslaha da shari'a ya yarda da shi. Ina ba ta mun fahimta. Amma in babu wani maslaha da shari'a ya yarda da shi, to yanzu abin da ake buƙata, mutum ya rasu, to yanzu kar a ɓata lokaci. Ɓata lokaci kwana da kwanaki ba namu ba ne, ba namu ba ne, na abokan zaman mu ne. Su ne wanda mutum da ya mutu akai sati ma ba a binne shi ba, wani akai wata ba a binne shi ba. Amma mu ba ma yi kwana. Wannan shine karantarwar addinin musulunci. Allah ya sa mu dace. Na'am. Sai na biyar, an yubadiru ba'duhum ba'dan ba'duhum liqada'i dainihi min malihi walau ata alayhi kulla. Na biyar shine ayi gaggawa ƴan uwa su biya ma ɗan uwansu da ya rasu, su yi gaggawan biya masa bashinsa, kuma ko da dukiyarsa gaba ɗaya zai ƙare, ‘ya'yansa ba za su samu komai ba, to yanzu idan ya mutu a yi gaggawa a biya masa bashinsa. Shi ne abu na nawa? Abu na biyar, a yi gaggawan biya masa bashinsa. Ana bin sa bashi, to a yi ƙoƙari a biya masa bashinsa. An Jabir bin Abdullah, an karɓo hadisi daga gurin Jabir ɗan Abdullah, Allah shi ƙara masa yadda, ƙala ce: mata rajulun, wani mutum ya rasu, fagasalnahu, sai muka wanke shi, wa kafarnahu, muka sa shi a likabani, wa handahu, muka gyara shi, fa wada'atuhu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam haisu tuda'ul janaiz, sai muka ajiye shi yanda ake ajiye gawa a zamanin manzon Allah idan mutum ya rasu. A masallacin manzon Allah akwai yanda ake ajiye gawa, wajen da mala'ika Jibril in ya zo ɗin nan dai suke ganawa da manzon Allah, a gurin ne ake ajiye gawa. In manzon Allah ne sallah magawa a masallaci, don ya halasta a yi sallah magawa a masallaci, amma manzon Allah mafiya yawa manzon Allah yakan yi sallah magawa ne a waje, amma a zamanin manzon Allah, manzon Allah ma ya sallah magawa a masallaci, amma manzon Allah ya fi yawan yi a waje. In kaga an yi sallah magawa a masallaci, ya halasta. A zamanin manzon Allah an yi. Gawan mumini ba najasa ba ne, ba najasa ba ne. Manzon Allah ya ce: al-mu'minu la yanjus hayyan aw mayyitan. Mamuci mumini Baya zamowa najasa, yana raye ko ya mutu. Balantana ka ce yaya za a kawo gawa cikin masallaci? A'a, a zamanin manzon Allah an yi, in baka sani ba tambaya. Na'am. Haza tuda'ul janaiz, yanda ake sanya gawa inda maqami Jibril, yanda mala'ika Jibril yake tsayuwa ɗin nan. Summa azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bis salati alaihi. Sai sahabbai suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayi sallah ma wannan gawan. Fa ja'a ma'ana khutta, sai muka zo tare da manzon Allah. Manzon Allah dan yi taku kaman zai wuce, sai manzon Allah ya dan dakata. Sun maƙala, sai manzon Allah ce la'alla ala sabikum dain, me yiwa fa ana bin dan uwanku bashi? Qalu na'am, sai ka ce eh ya Rasulullah, dinaran, ana bin sa sule 2 ko naira 2 ko kobo 2. Fatakhallaba, sai manzo Allah ya kiye masalla. Faqala yahu rajulun minna yuqala Abu Qatada, sai wani mutum daga cikin musahabbai, in ji Jabi dan Abdullah, ce masa Abu Qatada, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma alayya, ya Rasulullah, bashin da ake bin sa ya komo kaina, zan biya. Faja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kul, sai manzon Allah ya rinka cewa kuma alaika wa fi malika, suna kanka da aka biya masa a cikin dukiyanka. Wal mayyit minhuma bari'un, gawan shi ya barranta, ka yadda zaka biya masa, ba abin bawan bashi. Faqala Abu Qatada na'am, sai Abu Qatada ya ce eh ya Rasulullah. Fa salla alaihi, sai manzo Allah ya masa sallah. Faja'ala Rasul sallam idza laqiya Aba Qatada yaqul, sai manzo Allah ya kasance duk lokacin da ya haɗu da Abu Qatada, manzo Allah ya ce ma sanatu dinaran, yaya sile biyun nan ko naira biyun nan da ake bin wannan gawa ka biya? Hatta kana ahiru zalika qala karkare cuma, har ya kasance Abu Qatada ya ce ya Rasulullah, na biya masa yanzu. Qala, sai manzo Allah ce al'ana hina barratta alaihi jildahu, a yanzu ne ka hutar da fatan jikinsa, fatan jikinsa ya samu jin daɗi. Kaga ashe me? Ashe idan mutum ya mutu ana bin sa bashi, to yanzu dan aljanna ne ma ba zai ji daɗin aljannan ba sai an biya masa me? Bashin sa. Gatan da zaka yi wa babanka, gatan da zaka yi ma ɗanka, gatan da zaka yi wa ma'aifiyanka, gatan da zaka yi ma kowane ne naka in ya rasu, to yi ƙoƙari ka biya masa bashin sa. Wannan fa tun kafin ma tukunna ma ba a yi masa sallah ne, tun kafin a kai shi makabarta, ya rasu kafin a yi masa wanka, a bincika ana bin sa bashi. In ana bin sa bashi, to magana ya kare, a yi ƙoƙari a biya mushi. Kai kuma da kace raye, to yanzu wani littafi ka rubuta ka ba da ma iyalanka, duk wannan littafi duk wanda kuka ga na rubuta sunansa to yana bi na bashi. Kuma ka faɗa musu cewa in ka rasu su yi ƙoƙari su ji tsoron Allah su biya maka bashinka. Kuma ka karantar da su matsayi in mutum ya rasu ana bin sa bashi ga matsayinsa. Gatan da za ka yi wa babanka ko mamanka ko ma ɗanka ko ma wani ɗan wanka in ya rasu, shi ne ka iya bakin ƙoƙari ka yi masa abin da shari'a ya ce a yi mishi. Amma kana sabawa, to wannan ba gata ka yi masa ba, ka ƙi shi ne, ba son su ka yi ba. Don haka bi iya bakin ƙoƙari bin wa'innan matakai a lokacin da ƴan uwanmu suka rasu, domin bin wa'innan matakai ɗin shine rabautanmu a duniyarmu da lahirarmu, kuma shine jin daɗin wannan gawa ɗin a kabari. Allah ya sa mu dace. Insha Allah nan din tsaya. Abinda na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskure, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya bai mana. Na'am, da kake cewa? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. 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 Na yana tambaye idan mutum ya rasu aka shelanta cewa ai ana bin wane bashi, amma sai daga baya can an ɗauki wani lokaci sai wani ya zo ya ce ai yana bin sa bashi.
To yanzu in kai kana da labarin cewa wannan ɗin ya faɗa, to sai ka same shi ka ce masa, wane, ka ce kana bin bawan nan bashi, to yi ƙoƙari ka je ka samu ƴan uwansa ko ka yafe mushi. In bai je ya samu ƴan uwansa ba, kai sai ka je ka samu ƴan uwansa ka ce, na ji wane ya ce yana bin wane bashi, amma ku je ku tambaye shi, ku nemi bayani daga bakinsa. In shi kuma ya ce yana bin sa bashi, ya kawo dalilan da suka gwada cewa yana bin wannan bashi, to a yi ƙoƙari a biya mushi. Ina ba da mata. Amma misali an shelanta, in akwai wanda yake bin wance da ta rasu bashi, ko akwai wanda yake bin wani da ya rasu bashi, kowa ba a samu wanda, amma akwai wanda yake bin sa bashi, shi bai ji shelantawan ba, shi bai san ma ya rasu ba, to yanzu wannan akan fawwala al'amarinsa ne zuwa ga Allah. Ina fatan mun fahimta. Ba da a ce yanzu tunda ai ana bin sa bashi, ai shi wanda yake bin sa bashi bai san ya rasu ba, ko kuma bai ji shelan ba, ko kuma kaza, a ce laifinsa yana nan akan laifin bai biya bashi ba. Wannan ai ba a sani ba. Ina ba da mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Idan da mu zo mu karanta, wai ya tabbata a karantarwar addinin musulunci an yi wa mutum wanka ana sa masa auduga a hancinsa da bakinsa da kunnensa? A takaicen takaica bai inganta ba, bai inganta ba. Ba abu ɗaya da ya inganta. In kana son ƙarin bayani, duba littafin nan na Ahkamul Jana'iz ko littafin Aljana'is na Nabil. Duk wa'innan ba su tabbata ba. Ko kuma ka ga mutum ya rasu, wai namiji ne, amma ana yi masa, a yi masa rawani, a sa masa riga, a yi masa kaza, ga duk wa'innan ba su inganta ba. Da mu zo mu karanta a nan gaba. Ina ba ta mun fahimta. Abin da aka yi wa manzon Allah shine an naɗa manzon Allah cikin tubabi ne guda uku, babu riga, ba rawani. Tubabi guda uku aka yi wa manzon Allah. Sai wa'incan hadisai da suka zo ana yin rawani, a yi kaza, a yi kaza, ba su inganta ba. Kai ko sun inganta, misali a je sun inganta, ga abin da aka yi wa manzon Allah, ga abin da aka yi moni nawa ran so a yi mun eh irin wanda aka yi wa manzon Allah ko? To ballantana wayancan din ma ba su inganta ba. Wanda duk da mu zo mu karanta insha Allah, duk abin da ke da alaka da janaza insha Allah da mu zo mu karanta a cikin wannan littafi. In an baɗi magana ka ji bai yi maka ba ko ya saba mu tunaninka, a rubuto ka ce a kawo dalili. In ba za ka iya zuwa ba, rubuto ka ce a baka dalili, a baka littafi. Ina ba ta domin saboda kar ka riƙe wani abu a ranka ka ji kana zargin abin da bai kamata ka zarga ba. Allah ya sa mu dace. Fasubhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.